Shugaban ƙasar Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu lokacin da ya sauka a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, a wannan Asabar ta gabata. Shugaba Tinubun da sauran jigajigan gwamnati sun dira a garin Jos ɗin ne kuwa domin halartar jana'izar mahaifiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, marigayiya Mama Lydia Yilwatda. Taron wanda ya gudana ranar Asabar kamar yadda muka faɗa ya samu halartar manya-manyan mutane da suka haɗa da gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, tare da wasu gwamnoni, 'yan majalisa da kuma manya daga cikin jigajigan gwamnati. A jawabin da ya gabatar, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan kasancewarsu a cikin addini mabambanta tsakaninsa da matarsa Remi Tinubu.
Hate is not an option for us. Love is what you preach, that we should love one another.
Nuna ƙiyayya da kuma ƙyamatar juna ba abu ne wanda ya dace da mu ba. Ya kamata mu riƙa wanzar da zaman lafiya ne a tsakaninmu a koda yaushe. Babu wani wanda zai iya sauya abin da Allah Ubangiji ya riga ya ƙaddara tun farko. Abin da Allah ya riga ya ƙaddara mana shi ne abin da za mu bi, ba mu da wani zaɓi. Ni da kuka ganin nan cikakken musulmi ne, za a iya cewa ma na gaji musulunci domin na fito ne a gidan musulmai, kuma ban taɓa sauya addini ba. Amma kuma matata ta kai muƙamin fasto ma a addinin Kiristanci, kuma tana min addu'o'i, kuma babu wani zaman tankiya tsakaninmu da ita. Kuma tun da nake da ita ban taɓa ko daidai da na rana guda yunƙurin sa ta ko kuma in gamsar da ita cewa ta sauya addininta zuwa addinin da nake ciki ba. Ni na yi imani da ba da kowa dama 'yanci ya yi addinin da ya zaɓa. Dukkanmu nan muna yin ibada ne wa Allah guda ɗaya.
Nobody, nobody determine what God has ordained. God's ordained action and His prophecies is what matters. I inherited Islam from my family. I didn't change. But my wife is a pastor. She prays for me. No conflict. And I never did at any single time to convince her or combat her. I believe in the freedom of religion. We are praying to the same God. We are answerable to the same Almighty God. We will answer to Him. We will account to Him.
Shi ko a nasa jawabin, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya mika ta'aziyyarsa ga iyalan Mama tare da kuma ƙarfafa shugaban jam'iyyar APC ɗin na ƙasa cewa ya kwantar da hankalinsa ya nutsu domin mahaifiyarsa ta bar wannan duniya a daidai lokacin da ya dace.
Mama, goodbye from all of us and goodbye from Nigerians. National Chairman, be consoled that your mother chose the right time to die. May her soul rest in perfect peace. Thank you, Tokoki.
Okay. So we really thank God. We also thank the Senate President for
Shi ma gwamna mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Plateau, ya yi nasa jawabai inda ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda kara da ya nuna wa ɗan jiharsa, wanda kuma ya bashi muƙamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.
And all these great Nigerians to our dear state. We are sincerely grateful that out of your busy schedules, which we have seen this week, you have done us the honor of gracing the final interment service of our dear mother, Nana Lydia Yilwatda Goshwe. Your esteemed presence means a lot to To the immediate Yilwatda family, but much more to the Plateau people in general. May the good Lord reward you abundantly for this sacrifice of love. We are truly by this fatherly gesture.
Shi ma wanda aka yi wa rashi, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Yilwatda, ya tashi ya gabatar da nasa jawabi, inda a jawabin nasa yake bayyana cewa a yanzu ya zama maraya, babu uwa, babu uba. A saboda haka, a cewarsa, ya miƙa kansa Tinubu ya zama mahaifinsa. Ya ce yana roƙon Tinubu ya ba shi dama ya kasance mahaifinsa kuma ɗansa na farko.
I'm now an orphan, Your Excellency. And you are now my father from today. I have no mother. I have no father. I offered myself as the first son.
Tinubun ya amsa da cewa ya amince da buƙatar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da ya kasance a yanzu shine ɗansa na farko.
Was invited to make a national service. The time we I don't run an orphanage. But for me, I've wholeheartedly granted your request.
Mahaifiyar shugaban APC na ƙasa ɗin dai ta rasu ne tun a watan Agusta na wannan shekara ta gabata. Ta rasu ne kuwa tana da shekara 83. To, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri.
On our feet as we sing this
In ministry, her commitment to the Church of Christ, her love for her family, and the many lives she touched through quiet service and godly counsel. That is at rest in your presence, where there is no more pain, no more sorrow.
Reverend James Dakom, all aides, all chairmen of our various political parties that are here. All Bushe Yilwatda, National Chairman, APC, his security operative, distinguished Senator on our brother, our father, Reverend James Dakom, who will lead.